أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani na zo mana da wata tsaraba, wato tsarabar maganin fitsarin kwance na yara da ma manya baki ɗaya. Amma kafin nan, idan zuwanku na farko ne wannan channel namu, wato Magani a Gonar Yaro, muna barar subscribe, ku daure ku danna mana subscribe. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun saka a YouTube. YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Oh, kuma sannan ku yi share ɗin bidiyon nan domin wasu ma su amfana. Haka ku danna mana like a wato wannan bidiyo. Sannan zan yi mana bayanin wannan maganin fitsarin kwance ne ba kala ɗaya ba, duk da akwai wanda na faɗa a can baya ne bayaninsa, zan sake maimaita shi na haɗa shi tare da wasu kala kuma du. Wato yaro in ya shekara 7 yana fitsarin kwance zuwa sama, daga shekara 7 zuwa ko shekara nawa ne mutum yake fitsarin kwance, daga kan yaro zuwa babba, to insha Allahu a yi masa amfani da wannan laƙani, da izinin Allah za a dace a samu waraka daga wannan matsala, mace ko namiji za a iya yi. Sunana Musa Muhammad, Gyara Kayanka. Wato da farko, wannan taimako na farko da zan bayar shine wato za a samu allo da tawada da alƙalami, sai a rubuta wato wannan sura Li'ilafi Quraish har zuwa ƙarshen surar, sannan a jikin allon, sannan sai a wanke da ruwa daidai misali daidai wanda wannan mai matsalar ta fitsarin kwance zai iya shanyewa. In yaro ne a sa ruwa ɗan kaɗan wanda zai iya kurɓe shi ya shanye. Yawwa, sannan aka wanke wannan rubutu, to sai a nemo ƙasar gidan cinnaka. Cinnaka wasu na kiran shi da cinnaka, amma Hausar Sokoto suna kiran shi da tarmani. To ƙasar gidan shi za a samo inda ya rami ya fitar da ƙasar nan waje, ita za a je a ɗebo, sai a ɗebi kaɗan a zuba cikin wannan rubutu, a gauraye a gauraye, a ba mai wannan matsalar ya shanye. A sati a riƙa yi mashi sau biyu, duk bayan kwana 3 kenan a riƙa yi sau ɗaya, duk bayan kwana 3 a yi mashi haka, da haka har ya rabu da matsalar insha Allahu. Wannan kenan. Na biyu kuma wato ana rubuta ya ayyuhal muddassir har zuwa wato zarni, bakin zarni. Za a rubuta zar ɗin amma ba za a rubuta ni ɗin ba, shi kuma za a rubuta ƙafa ɗaya, sai a wanke a ba wannan mai fitsarin ya sha. Shi wannan kullum a riƙa yi masa, a samu tsawon sati 2 ana rubuta mashi wannan, insha Allahu zai rabu da wannan matsalar shi ma. Ya ayyuhal muddassir bakin zar, kada a rubuta ni ɗin, iya zar kawai. Daga an rubuta zar sai a dakata bakin nan, sai a wanke, sai a bashi ya shanye. Insha Allahu ya samu tsawon sati 2 yana shan wannan, da izinin Allah wato zai rabu da wannan matsalar. Sai kuma ɗayan wato kuma shine na ƙarshe wanda zan yi muku bayanin sa shi ma insha Allahu. Shi kuma ba rubutu bane ba, shi kuma ɓangaren kayayyakin itatuwan daji ne. Wato za a samu, an san ƙarangiya, shi wannan daman na yi bayanin sa a baya kamar yadda na faɗa muku, zan ƙara maimaita shi ne. Wata ciyawa ce take da ƙaya take yin kai, ake kiranta da ƙarangiya. To ban santa da wani suna ba bayan ƙarangiya. Idan aka samo kan wannan ƙarangiya ɗin ko har da ganyen, amma dai a haɗo da kan, an fi son a ɗebo kan zalla. Yawwa, ƙaya ƙayar kenan aka ɗebo ta, sai wato sai a dake ta, a tabbatar ta daku ta zama gari. Bayan nan sai a nemo wata ciyawa da ake cewa tsaida, tsaida wanda wasu gurare suna kiranta da tsidau. Wannan ba kowa ya santa da wayannan sunayen ba ma, amma dai zan yi kwatancen yadda take sai a fahimta a gane, kila wani yana ganin ta amma bai san sunanta ba. Wato tana ganye yan ƙanana ƙanana, shigen irin ganyen gaba ruwa, ƙanana ƙanana sosai haka take ganyenta, kuma tana yaɗo ne a ƙasa, ba ta miƙewa tsaye, a kwance take a ƙasa take kama ƙasa. Bayan haka ƙayarta kuma tana da dafi, tana da zafi, kuma da wahala mutum ya taka ta gurin bai yi jini ba. Kuma ƙayar tana dunƙule dunƙule ne.
Tana cikin wannan yaɗon tana tafiya tana sakin ƙaya dunƙule dunƙule, a dunƙule take ƙayar. Za ka ga ƙayar kamar ɗan dutse, misali mulmulallen dutse da ɗan ƙaya-ƙayar a jikin shi haka. Ƙayar bayan ta dunƙule, a dunƙule take mulmule guda, sai jikin wannan dunƙulen abun sai ƙayar ta fito a gefe kamar guda uku haka a jikin shi. Gaba ma ya ta sake sakin wani ƙaya irin wannan ɗan dunƙule guda, sai kuma ya ɗan yi ƙafa-ƙafa haka guda kamar uku hakan nan. Yawanci za a ga guda uku yake fitowa a jikin dunƙulen wato abun ƙayar. Haka ƙayarsa take, tana da zafi in mutum ya taka. Ina fatan duk masu shiga daji wannan kwatancen da na yi za su gane ta. Ɗan dunƙule dunƙule yake, yana tafiya yana yaɗo yana dunƙule, kuma ƙarfi ne da ita sosai ita ƙayar. A dunƙule abun yake, sannan yana sakin ƙayar haka gwafa-gwafa kamar ƙafa-ƙafa haka guda uku hakan nan yawanci a jikin shi wannan dunƙulen abun. To wannan shine ake cewa tsaida, wasu kuma suna kiransa da wato tsidau. Shi ma sai a yi garinsa, ga garin ƙarangiya ga kuma garin wannan tsaida ɗin ko kuma tsidau. Idan aka samu garin nan guda biyu, sai kuma a je wajen maharba ko a shiga daji inda zomo yake, a ɗebo wato kashin zomo na daji, amma banda na gida. Kar mutane su ta kiran waya suna tambaya har da zoman gida zai yi? To na riga na yi bayani, banda wato zoman gida baya yi. Zoman daji, a je wajen masu sai da kayan namun daji, maharba kenan, a tambaye su ko mafarauta, kashin zomo za su bayar insha Allahu. Idan aka samu kashin zomon nan sai a murje shi. Idan aka murje shi ya zama gari shi ma, to sai a haɗa garin kan ƙarangiya ɗin nan, ƙayar ƙarangiya, da garin wannan ciyawa mai suna tsaida ko kuma wato tsidau, sai a haɗa tare da garin kashin zomon. Misali ko da kashin zomon bai kai su yawa ba, za a iya wato saka garin ƙarangiya da garin tsaida yawansa ya zama daidai, kamar cokali misali huɗu huɗu. Shi kuma wannan kashin zomo sai a cika cokali 2, babban cokali kenan, sai a zuba a cikin wa'incan. Kun ga su can cokali 8 su biyu, da shi kuma kashin zomo wato cokali 2, sai a haɗa su, a gauraye su, a gauraye su, a gauraye su sosai, a tabbatar sun haɗu. Sai a riƙa jiƙawa wato mai wannan larura ta wato fitsarin kwance, sai ya riƙa sha sau 2 a rana. Ya sha da safe, ya sha da magariba, ya sha da safe, ya sha bayan magariba ko kafin magariba dai da yamma. Ya sau biyu mai wannan larura zai riƙa sha, amma kaɗan za a riƙa ɗebowa ana zubawa a ruwa, kamar rabin teaspoon, cokali, ƙaramin cokali na teaspoon, rabinsa za a riƙa ɗiba ana zuba masa yana sha safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. Wannan ma maganin fitsari ne garanti insha Allahu, ana rabuwa da matsalar fitsari na kwance insha Allahu. Sannan zan dai ƙara mana wani kumadu, akwai su kala kala, zan ƙara mana wani. Sannan ana iya samo wato an san tazargade, wata ciyawa ce tana ƙamshi, ana yawanci ana haɗa maganin iskokai ko mayu da ita, tazargade. Idan aka samo tazargade ɗin nan, sannan sai a samo wato sabara, ganyen sabara, a dake shi ya zama gari, shi kuma ya yi laushi, ganyen sabara. Idan aka samo ganyen sabara nan kuma ga tazargade an samo, to tazargaden nan sai a samu wani kwano sai a ɗora akan wuta, ba ruwa, kwanon shi kaɗai ɗinsa ba ruwa a ciki, sai a ɗora shi akan wuta. Idan aka ɗora shi akan wuta, sai a kawo wannan tazargade ɗin sai a zuba ta a cikin wannan kwano, sai a riƙa juyawa. Za a ga tana ta hayaƙi, tana ta hayaƙi, tana ta hayaƙi, hayaƙin za ka ji shi mai ƙamshi mai daɗi. To idan ta ƙone ta yi baƙi ta zama toka, tokar ake so, za ta yi ta hayaƙi ta ƙone. To tokan nan ita ake so, sai a sauke bayan ta yi hayaƙin nan, sai a sauke wannan tokar. Sai a auno garin sabara daidai yawan tokar tazargade ɗin nan, garin wannan sabara da aka dake shi ya laushi, daidai yawan tokar tazargade ɗin nan, sai a haɗe su, sai a gauraye su, a gauraye su, a gauraye su waje ɗaya tare, sai su zama kala ɗaya kenan. Idan aka haɗe su, to shi ma wannan an riga an haɗa wato shi wannan maganin fitsarin kashi na huɗu kenan da na bayar, wanda shi ban taɓa bayar da shi ba, wannan sai yanzu ne na ga ya dace na ba da shi, shi ma fi sabilillahi ga 'yan uwa. To shi ma yadda za a yi amfani da shi, kamar yadda aka yi amfani da na kashin zomo da garin ƙarangiya da garin tsaida ko kuma tsidau, haka shi ma za a yi amfani da shi, shi ma amma shi za a ɗan riƙa sawa da ɗan yawa, ya kai cikin wato teaspoon, ya kai cikin wato cokalin nan teaspoon, ƙaramin cokali, a cika shi daidai cikon siga misali. Ba fa siga za a ɗebo ba, yadda ka san za ka cika wannan cokalin da siga, ba cikon gishiri ba, cikon siga. To haka za ka ɗebo wannan garin tazargade da garin wato ganyen sabara ɗin, garin tokar tazargade kenan. Sai ka a zuba a cikin ruwa, a gauraya, a gauraya, sai mai wannan larura ta fitsari ya shanye. Safe da yamma shi ma ake shansa.
A sha da safe, a sha da yamma, a sha da safe, a sha da yamma. A samu tsawon wato sati 3 shi kuma ana sha. A samu tsawon sati 3 ana sha. Haka shi wancan na kashin zomo da wannan da tsaida ɗin nan da kuma ƙarangiya, shi ma za a samu tsawon kwana 21 ana shan sa. Shi ban faɗi adadin kwanaki ba. Za a samu tsawon kwana 21 ana sha. Haka shi ma wannan na toka ta zargade da kuma garin ganyen sabara, shi ma za a samu kwana 21 ana shan sa. Da yardar Allah, waɗannan magungunan fitsarin in ka gwada wani bai yi ba, ka yi ƙoƙari ka jarraba wani. Insha Allahu za ka samu wanda za a dace a cikin waɗannan guda huɗu da na baku. Da izinin Allah sai an samu wanda aka dace. Saboda haka a nan zan dakata ya bayanin kenan. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wani abu da ba a ji mun yi bayaninsa ba, za a iya kiran mu a lambar waya wato 08036472402, ko kuma a tuntuɓe mu ta WhatsApp. A kowane lokaci za a iya samun mu insha Allahu. A nan za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.